هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu har zuwa ranar ƙarshe. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka gani a rubuce, wannan zama zai bayani ne dangane da bid'a da haɗarinta a cikin addinin musulunci. Ba don komai ba don na tunasar da kaina da sauran 'yan uwa musulmai dangane da haɗarin bid'a da yadda annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya tsoratar, ya yi gargaɗi, ya ja kunne dangane da lamarin bid'a, saboda illar da take yi wa addinin mutum ta hana shi tsira gobe ƙiyama. Wannan kuma ya bayu ne saboda yanayin yadda muka ga yaɗuwar waɗannan bid'o'in a cikin al'umma da yadda suke ƙara samun karɓuwa saboda ƙarancin ilimi na wasu mutane da bibiyar koyarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wadda ita ce mafi kyawun shari'a, mafi albarkar shari'a, shine ka ɗosano ka koya dukkan abin da za ka yi da sunan ibada, ka koyo shi daga gurin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na ar-rasul, manzo ɗan aiken Allah subhanahu wa ta'ala. Sau da haka da farko za mu fara jin menene ma'anar bid'a a yaren larabci. Ya zo a cikin Lisanul Arab na Ibn Manzur yake cewa bada'a shay'a yabda'uhu bid'an, ya faru wani abu yana farar da shi fararwa, wabtada'ahu ay ansha'ahu wa abda'ahu, shi ya ƙago abin ya fare shi. Duk lokacin da aka ce wane yayi bid'a, ma'ana ya ƙago wani abu ya fare shi wanda da babu wannan abu a yaren larabci kenan. Saboda haka idan muka kalli bid'a a yaren larabci, za mu fahimci ta game kowane ɓangare, dukkan wani abu da za a ƙirƙiro a farar gaba ɗaya wanda babu shi a baya, to sunan shi bid'a a yaren larabci. A kowane ɓangare wannan abin yake, ɓangaren ibada ne, ɓangaren mu'amala ne, ɓangaren abin amfanin yau da gobe, duk a yaren larabci ya wato ta haɗa wannan ma'anar. Amma idan muka dawo yare na shari'ar musulunci, bid'a malamai sun yi bayanin ta duba da hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sun mana bayaninta, sun yi maganganu waɗanda maganganun suna kama da juna, suna da alaƙa da juna. Duk in ka su za ka iya cewa akan abu guda ɗaya suke magana. Daga cikin fassarar da malamai suka yi wa bid'a a shari'ar musulunci akwai fassarar Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali, kamar yadda ya kawo a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, shafi na 267, yake cewa albid'atu mazmumatun, ita bid'a a bazzargi ce, ma laysa laha aslun min ash-shari'ati, ita ce duk abin da ba shi da wani asali a shari'ar musulunci, yurja'u ilaihi, wanda za a koma zuwa gare shi. Wahiyal bid'atu fi itlaqi shar'i, Wannan ita ce bid'a a shari'a. Ma'ana a gurin Ibn Rajab al-Hanbali, abinda ake cewa bid'a shine dukkan wani abin da bai da asali a shari'ar musulunci da za a koma zuwa gare shi, sai wani ya ƙirƙiro shi ya farar da shi, to wannan abin sunan shi bid'a. Imam Shatibi al-Maliki da ya zo faɗar ma'anar biɗa a cikin littafin al-I'tisam, sai yake cewa fal bid'atu idan ibaratun an tariqatin fi ad-din mukhtara'a. Dan haka dai ita biɗa ibara ce da take nuna ma'anarta wata hanya ce da aka ƙirƙiro a cikin addini, tudahi shar'iyya, wanda take kama da shari'a, abubuwa na shari'a. Asalinta babu ita a cikin shari'a, sai aka ƙirƙiro ta, amma tana kama da shari'a saboda wasu abubuwa da suke cikinta da shari'a ta zo da shi. Tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki alaiha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala. Da aka ƙirƙiro ta ana nufin kaiwa makura ta hanyar bin wannan abin da aka ƙirƙiro wajen kaiwa zuwa ga bautar Allah Maɗaukaki. Kun ga fassarar Imam Shatibi, dukkan wani abu da aka ƙirƙiro a cikin addinin musulunci wanda yake kama da shari'a, an ƙirƙiro shi ne kuma da wata manufa. Wace manufa ce? Ana so a kai makura wajen yin bautar Allah. Kaga zaka iya cewa da kyakkyawar manufa ma mutum ya ƙirƙiro kenan, yana so ya kai makura wajen yin bautar Allah, sai ya ƙirƙiro wani abin da babu shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yarda. To mun ji fassarar Imam Shatibi. So da haka duk wani abin da za a ƙirƙiro yau wanda babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, amma da nufin bautar Allah, da nufin kaiwa makura wajen bautar Allah, da nufin ana so a samu lada idan an yi wannan abin, to wannan shine abin da ake kira da suna biɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa abin da ake nufi da biɗa shine ma khalafa alkitaba was sunnata wa aw ijma'a salafil umma, dukkan abin da ya saba wa littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko ya saba wa ijma'in magabatan wannan al'ummar shine sahabbai, duk abin da ya saba wa ijma'in sahabbai min al-i'tiqadati wal ibadati, na ƙudurce-ƙudurce, aƙidu da kuma ibadoji, wannan shi ake kira biɗa. Yace au bi ma'ana a'am ma lam yashra'uhu Allah, duk abin da Allah bai shar'anta ba min addini, na addini, sai yau wani yazo ya shar'anta. Allah bai shar'anta maka yi abu kaza ka samu lada ba, sai wani yau yazo ya ce yi abu kaza in kai za ka samu lada, to wannan shine wato biɗa. Ce fa kullu man dana bi shay'in lam yashra'uhu Allah, dukkan wanda yayi bauta da Allah da wani abu da Allah subhanahu wata'ala bai shar'anta ba, fa dhaka bid'atun, to wannan shine biɗa. Wannan shine biɗa inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Wa in kana muta'awwilan fihi, koda kuwa yayi tawili ne a wajen aikata waɗannan abubuwan. Sai ki ci gaba da cewa mimma stahdathahu nasu, daga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro suka farar, walam yakul lahu mustanadun fi shari'ati, wanda ba shi da madogara a cikin shari'a. Wa hiya bi hadha al-ma'na ala naw'aini, sai ce to a wannan ma'anar biɗa ta kasu nau'i biyu, kala biyu. Nau'un fil aqwali wal i'tiqadat, nau'i na farko bid'o'in da ake yi a cikin maganganu da kuma wanda ake kudircewa a zuciya na aqida, ɓangare na farko kenan. Wa nau'un fil af'ali wal ibadat, sai kuma nau'i na biyu, nau'i na ɓangaren ayyuka da kuma Ibadoji. Biɗa ta shiga nan gurin. Malam ya ce wa hadha Thani yatadammanu al-awwal, wannan nau'in na biyu ya ƙunshi nau'i na farko. Kama anna al-awwal yaɗu ila ath-thani, kamar yadda wanda zai yi na biyun na farkon kuma zai kirayi ya jashi zuwa ga ya aikata na biyun. Malam ya ce fa mithalul awwal fil aqwal, misalin na farko bid'ar da ake kirkirowa a cikin maganganu, bid'atul awradi al muhdatha, bid'o'in wurididdika wuridi da ake kirkirowa a farar da su. Mutum ya je ya kirkiro wani wuridi da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai koyar da irin shi ba, Allah subhanahu wataala bai kira zuwa ga irin wannan wuridin ba. Wa fil i'tiqadat, misali a cikin i'tiqadat, bid'atul khawariji wa ghairihim min al-firaqi an-naziya an-nariya. Ce misalin kuma bid'o'i na aqida, kamar bid'ar khawarijawa da suka kirkiro da makamantansu daga cikin ƙungiyoyin da wato bin su bin hanyar wuta ne. Wa misalu Thani, misalin bid'o'i nau'i na biyu fil af'ali a cikin ayyuka, lubsu suf ibadatun, kamar wanda zai zo ya ce sanya kayan gashin dabbobi ibada ne. Wa amalul maulid taqarruban, kamar yin bikin maulidi dan neman lada kusanci da Allah. Wa fil ibadat, misalin ibadoji, aljahru bin niyya, mutum ya zo zai yi wata ibada ya bayyana niyya ya ce Allahumma inni nawaitu kaza da kaza da kaza. Wannan biɗa ne, ba a yi, a cikin zuci ake yin niyya. Kal jahri bin niyyati fi salati, bayyana niyya a cikin sallah. Wal adhan fil idaini, kamar mutum ya zo zai yi sallar idi karama ko babba yayi kiran sallah, wannan biɗa ne, ba a yin kiran sallah. Wannan Sheikhul Islam ya kawo waɗannan misalai dan ya fayyace mana abin da ake nufi da biɗa. Biɗa tana shiga cikin maganganu, tana shiga cikin ƙudurce-ƙudurce aƙidu, tana shiga cikin ayyuka da ibadoji, wanda ya kawo mana misali da wuridai da kuma wasu ayyuka. Misali yanzu yau mutum ya zo ya ce ga wani wuridi, Annabi bai faɗi wannan wuridin ba, ko ga wani tasbihi, ko ga wani salati, idan mutum ya yi shi yana da wani irin lada kaza. To wanda ya yi wannan maganar ya zo da biɗa, kuma wannan abin da ya zo da shi biɗa ne, duk wanda ya aikata ya aikata saɓan Allah. Wanda za mu zo mu ji bayani dangane da haɗarinta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Misali yanzu dangane da wato wannan misalan da malam ya kawo na wuridi, za mu ba da wasu misalai don ka gane cewa ga irin misalan biɗa da ake bayani akai, duk wanda ya yi ba shi da lada kuma yana da ƙaton zunubi a gurin Allah subhanahu wata'ala ma a madadin lada. Mu koma cikin littafin Rimahu Hizbir Rahim na Shehi Umarul Futi, shehin ɗariƙar Tijjaniya, sai yake cewa ya kawo wani bayani ne dangane da Salatul Fatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san Salatul Fatihi ba, hakanan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su san Salatul Fatihi ba, amma shi Shehi Umarul Futi sai ya kawo wannan maganar cewa yana daga cikin sharaɗin da zaka samu lada idan kai Salatul Fati, ka ƙudurce cewa an ya'taqida annaha min kalamillahi. Wanda zai yi Salatul Fati ya ƙudurce a ran shi cewa maganar Allah ce Salatul Fati. Kun ga abu biyu kenan na siffar biɗa da Salatul Fati ya haɗa. Na farko, wurdi ne da za a yi shi da baki, magana ne, sannan an makala mai wani abu cewa dole sai ka ƙudurce a ranka cewa zancen Allah ne, Allah ne ya saukar da ita, ba wani ne ya ƙirƙire ta ba.
Mu ko mun sani a shari'ar musulunci Allah subhanahu wata'ala yana saukar da saƙo ne ta hanyar annabinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk wanda ya zo ya ce shi ma Allah ya saukan mai da wani saƙo, kamar yana so ya ce shi ma annabi ne. To wannan da'awar annabta kuma kafirci ce. Da'awar duk wanda ya zo ya da'awar annabta bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya kafirta, ya bar addinin musulunci. Kuma duk wanda ya zo ya ce Allah ya bashi saƙo ya kawo wa al'umma, ko ya faɗa kai tsaye ko bai faɗa kai tsaye ba, kamar yana so ya ce maka shi ma annabi ne, ya yi da'awar annabta. Hakanan a cikin Addurratul Kharida, a cikin Addurratul Kharida shafi na 228 zuwa na 229 yake cewa duk lokacin da mai salatul fatihi ya zo zai yi salatul fatihi, a kamar yadda ya zo a cikin Bughyatul Mustafid, afwan ba Durratul Kharida ba, Bughyatul Mustafid, yake cewa duk wanda zai yi salatul fatihi dole ya yi salatul fatihi ma'a i'tiqadil musalli annaha laysat min ta'lifil Bakari wala ghairihi, tare da ƙudiri a ran shi cewa ba fa wallafawar Bakari ba ne, ba Bakari ba ne mai salatul fatihi, ba waninsa ba ne mai salatul fatihi. Wa annaha waradat min al-hadaratil qudsiyya, ta zo ne daga halarar qudusiyya, halarar Allah, Allah ne ya aiko da ita. Maktubatun bi kalamil qudrati, an rubuta ta da alƙalamin ƙudura, fi sahifatin nuraniyya, a wata takarda ta haske. To kun ga wannan ƙudurin da aka maƙalƙala wa salatul fatihi shi ya mai da salatul fatihi ya zamto cewa bid'a ne, yin aiki da shi saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, domin ya tsoratar dangane da aikata duk wani abin da yake na bid'a ne. Ba wai sai lafuzan zaka kalla ba, abin da aka makalkala a tattare da shi aka sanya na ƙudurce-ƙudurce shi zaka kalla ka gane cewa wannan salatul fatihi bid'a ne, yinsa kuma saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hakanan daga cikin abin da aka makalkalawa shi salatul fatihi da ya mai da shi cewa a bid'a ne, in ka yi shi baka da lada sai zunubi, abin da Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 57, wanda yake rabe da hashiyar Rimahu, wanda a ƙarshe aka yi Rimahu ɗin. A wannan shafin Shehu Tijjani yana bayanin falalar salatul fatihi da yadda ya bar salatul fatihi a da ya koma yin wani zikiri, sai yake cewa sai ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. An haifi Shehu Tijjani fa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya da shekara ɗaruruwa ko 1150, amma wai ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa thumma amarani bir ruju'i sallallahu alaihi wasallama ila salatil fatihi lima ugulika. Sai Annabi ya mun umarni wannan wurdin da na bari na salatul fatihi na koma wani, na koma yin wurdin salatul fatihi lima ugulika. Falamma amarani bir ruju'i ilaiha, yayin da ya umarce ni da na koma yin salatul fatihi, sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallama an fadliha, sai na tambaye shi sallallahu alaihi wa sallama dangane da falalar ita salatul fatihi din. Akhbarani awwalan, da farko sai Annabi ya bani labari bi annal marratal wahida minha, cewa in na karanta salatul fatihi guda ɗaya ta'dilu min alqur'ani sittu marratin, daidai take da na karanta alqur'ani sau 6 in na karanta salatul fatihi guda ɗaya. Wannan ƙudurin Shehu Tijjani kenan dangane da salatul fatihi. Shi yasa muka ce salatul fatihi bid'a ne, duk wanda ya karanta shi ba shi da lada sai zunubi, saboda ga ƙudurin da aka makala mishi. Da an sake shi kawai an ce ga wani salati, ya halatta yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace irin siga matuƙar babu wani illa a cikin lafuzan, to da babu matsala.
Amma ɗan fara mishi waɗannan ƙudurce-ƙudurcen, aka ƙago shi, aka ɗan fara mai waɗannan ƙudurce-ƙudurcen da falaloli, shi yasa ya zama bid'a. Wannan kuma ya mai da shi duk wanda ya aikata wannan abin ya aikata saɓan Allah, Allah ba zai bashi lada ba sai zunubi. Ya ce wai annabi ya ce in ka karanta salatul fatihi so ɗaya daidai kake da wanda ya sauke alƙur'ani so shida. Sannan ya ce thumma akhbarani thaniyan, sannan a karo na biyu annabi ya bani labari annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, cewa idan na yi salatul fatihi so ɗaya daidai take da kowane tasbihi da aka taɓa yi a duniya. Kamar a tattaro dukkanin tasbihan da aka yi a duniya, farkon duniya da ƙarshenta, salatul fatihi so ɗaya ya fi wannan tasbihin gaba ɗaya, in ji Shehu Tijjani. Wa min kulli zikirin, tafi kowane zikiri, wa min kulli du'a'in, tafi kowace addu'a, kabirin aw sagirin, babba ko ƙarami, wa min alqur'ani, hakanan tafi karatun alqur'ani 6000 marra, so 6,000. Wanda ya sauke alqur'ani so 6,000, mutumin da ya zo ya salatul fatihi so ɗaya shine suke daidai da shi. Kaga wannan babu wani lafiyayyen hankali da yake gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yadda da wannan maganar ta Shehu Tijjani. Wannan salatin ya zama bid'a, duk wanda ya aikata shi kuma a madadin ya samu lada sai dai ya samu zunubi, saboda ya zo da abin da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, shi kuma Bakari ya ce Allah ya aiko shi da salatul fati, Muhammad al-Bakri. Saboda haka sai ya ce nashi da Allah ya aiko shi da shi ya fi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi da shi. Kamar a kaikaice yana gaya maka shi ya fi Annabi Muhammadu matsayi a gurin Allah. Ya zambilla, ba a taɓa halittar wannan mutumin ba kuma ba za a halitta ba. Babu wani wanda ya kai daraja da kima da daraja da martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Hakanan kuma babu wani wanda ya isa ya zo da wani abu da ya fi wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya zo da shi. To kun ga wannan misalin bid'a ta magana kenan ta wiridi. Hakanan misalin bid'a ta aiki, bid'a a aiki da ibadoji, kamar misalin ƙirƙirar bikin maulidi. Dama Imamu Shatibi ya ce bid'a ita ce wani abu, wata hanya da za a ƙirƙiro a cikin addini mai kama da shari'a. Sai aka zo aka ce ana ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, don haka za mu ƙirƙiro biki domin tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kun ga wani abu ne yana kama da shari'a, za a haɗu a yi karatu, a karanta kissoshi, a yi bege, a yi yabo da sauransu. Amma wane ne ya farar da wannan? Babu ita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbai. Wa ya sa kaka kirkiro? Allah ya mana bayanin hanyoyi da ake nuna ƙauna da fifita soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Bai mana bayanin wannan bikin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana bayanin yadda ake nuna mishi ƙauna da soyayya, bai mana bayanin ƙirƙirar biki ba. Iyalan gidansa bayan ya bar duniya, na Fatimatu bata taɓa ƙirƙiro wani biki da sunan tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, da sunan ibada. Hakanan jikokinsa Al-Hasan, Al-Husayn duk ba su yi ba. Hakanan sahabban shi radiyallahu anhu duk ba su san wannan abun ba. Sai yau daga baya wani ya zo ya ƙirƙiro ta ya ce in an yi akwai lada. To wannan shi ma bid'a ne, babu lada sai dai zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a ware mishi wata guda ɗaya a shekara a ce wai sai a ranar ne za a yi murna da haihuwar shi ko murna da samuwar shi. Ai duk musulmin ƙwarai mai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske, a ko da yaushe yana cikin murna da tuna ni'imar da Allah ya mana ta aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da murna da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da murna da kasancewar shi a cikin magoya baya mabiya na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Ba sai shekara so ɗaya shine za a tuna da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ba.
Hakanan yana daga cikin misali na bid'o'i a ayyuka, mutum ya ƙirƙiro wata ibada kamar sallah. Wani abu ya same ka sai ka ƙirƙiri wata sallah da annabi bai taɓa yin irin ta ba, ka zo ka ce za ka roƙi Allah da wannan sallar. Kamar ka zo ka haɗa mutane, wani abu ya taso, ka ce za mu yi sallah, ka zo ka yi huɗuba, ka zo ka yi sallah, ka roƙi Allah, wannan bid'a ne. Babu laifi kai ɗaya kana da buƙata a gurin Allah, ka je ka yi sallah raka'a biyu gwargwadon yadda za ka yi, uku, biyar, gwargwadon adadi, ba tare da ƙudurce mata wani abu da cewa tana da wani lada nata na musamman ba. Ka yi sallah ka roƙi Allah buƙatunka ba tare da huɗuba ba. Annabi ya koyar da wannan. Amma ka zo ka yi huɗuba, ka zo ka yi sallah kuma a cikin jam'i da sunan wai wata biyan buƙata, to wannan ba a taɓa samun shi daga gurin annabi ko sahabbai ba. Duk wanda ya wannan ya aikata bid'a. Saboda haka ka'idar da za mu gane menene bid'a, kamar yadda Sheikhul Al'allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin yake faɗa shine, bid'a tana da wasu ƙa'idoji da zaka gane ta da shi. Shine at-ta'abbudu lillahi bima lam yashra'uhu Allah. Ƙa'ida ta farko, a bauta wa Allah da abin da Allah bai shar'anta ba ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah bai shar'anta wannan abin ta hanyar Annabi Muhammadu ba, ka zo ka bauta wa Allah da wannan abin, ka aikata bid'a. Ko kuma ka ce at-ta'abbudu lillahi ta'ala bima laysa alaihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wala khulafa'uhu ar-rashidun. Ka bauta wa Allah da wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa al-khulafa'ur rashidun ba sa kan wannan abin, to wannan abin bid'a ne. To duka waɗannan kuma fassarorin an tsamo su ne. Na farko faɗin Allah subhanahu wataala, am lahum shuraka'u shara'u min ad-din ma lam shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababan tarayya waɗanda suke shar'anta musu abubuwa a cikin addini abin da Allah bai yi izini ba. To kaga duk wanda ya wannan ya saba, ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Sai kuma wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Na hore ku da ku riƙe sunnata da sunnar khalifofi na shiryayyu masu shiryawa a bayana. Kenan da abin da annabi yayi sunna ne, da abin da sahabbai suka haɗu suka yi sunna ne, in kai kayi koyi da Allah. Da abin da ya saba wa na Allah da na sahabbai kuma bid'a ne. Wannan ka'idar za mu kiyaye. Saboda haka duk wanda ya zo maka da wata ibada yau ya ce idan kai akwai lada, tambaye shi annabi ya yi ta a haka? In bai yi ba, ƙara mai tambaya ta biyu, sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riƙe sunnar su sun yi? In ba su yi ba, ka ajiye mai wannan abin, bid'a ne, in kai ba za ka samu lada ba sai zunubi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen wannan hadisin sai yake cewa wa iyyakum wa muhdathatul umur. A hirɗinku ina jan kunnanku ina gargaɗinku ku kiyayi fararrun ƙagaggun al'amura a cikin wannan addinin. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin dukkanin fararrun abubuwa a cikin addini, duk abin da aka farar maka da shi babu shi a lokaci na da sahabbai, daga baya aka farar maka da shi aka ce in kai akwai lada, bid'a ne. Dukkanin bid'a kuma bata ce, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce dukkanin bata kuma ma'abocin wannan batan yana gidan wuta. Allah ya tsare mu. Shi yasa malamai suka ce hadarin bid'a yafi hadarin sabo. Da dan bid'a da mai shan giya, gwanda mai shan giya, saboda shi mai shan giya ya san cewa abin da yake yi sabo ne, kuma zaka ji yana cewa ma ku taya mu da addu'a muna so mu daina. Amma shi kuma mai yin bid'a gani yake ma aikin lada yake yi, gashi yana yin barna amma gani yake ma lada zai samu. Saboda haka hadarin shi yafi hadarin mai sabo, kamar yadda manya-manyan malamai suka faɗa a cikin littattafai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin At-Tuhfatul Iraqiyya fil A'mal al-Qalbiyya ya kawo maganar Sufyanu Thauri da yake cewa innal bid'ata ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Shedan ya fi ƙaunar bid'a akan ragowar ayyukan sako. Ya fi ƙaunar wanda yake aikata bid'a sama da wanda yake yin zina, sama da wanda yake shan giya, sama da wanda yake yin caca. Li'annal bid'ata la yutabu minha, domin ita bid'a ba a tuba, mutum gani yake ma aikin alkhairi yake, dan haka ba ranar tuba. Wal ma'siyatu yutabu minha, Ita ku shi kuma aikin sabo ana tuba idan ana yi, mutum yana so ya tuba. Saboda haka ne ma shedan ya fi son a yi bid'a, saboda mai yin bid'a yana jin aikin alkhairi yake yi, ba zai tuba ba. Yana daga cikin haɗarin aikata bid'a, kamar kana ƙudurce cewa ne wannan addinin bai cika ba da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Allah ya ce ya cika addini a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai wani daga bayan zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kawo wani abu, kai kuma ka yadda ka yi. To kamar ka yadda cewa addinin bai cika ba a lokacin Annabi, sai yanzu ne ake cika wannan addinin, kana buƙatar a ƙaro wani abu. Hakanan yana daga cikin haɗarin bid'a shine wanda yake aikata bid'a kamar yana ƙudurci abin da yanzu yau yake yi yafi wanda Annabi ya zo da shi. Annabi ya ce ayi kaza, ayi kaza, ga yadda ake yi, kai kuma sai wani ya zo ya ce maka a ba haka za ka yi ba, ga yadda za ka yi, sai ka ajiye na Annabi ka ɗau na wannan. To wannan ya nuna cewa ka fifita wannan akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ka fifita shiriyar wannan mutumin akan shiriyar Annabi Muhammadu, ka fifita wuridi da zikiri da addu'o'i na wannan mutumin akan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda wannan kuma yakan kai mutum ya bayu zuwa ga kafirci ma, fifita wani akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bayan kuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana fa inna khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda zai zo da wani abu da ya kai na manzan Allah balle ya wuce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yin bid'a kamar yana fifita abin da yake yi ne akan na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To shin akwai bid'a kyakkyawa kamar yadda wasu suke faɗa cewa akwai bid'a hasana? Magana ta gaskiya babu wata kyakkyawar bid'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce cewa ya kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, dukkan wata bid'a bata ce in dai ta amsa sunan bid'a a shari'a. Da bambanci luga da shari'a. A luga mutane za su iya kirkira abu dan amfaninsu na yau da gobe, babu maganar wani lada, ba su sa cewa za a samu lada ba, ba sa cewa neman kusanci ne da Allah ba, babu wani laifi ko buƙatuwa ta sa a yi wani abu. Kamar yanzu mutane sun yi yawa a masallatayya sai ake yin loudspeaker. Nawa ne ladan sallah da loudspeaker da ladan da wanda kuma ya ba loudspeaker? Ba wanda ya faɗi ladan loudspeaker. Saboda haka loudspeaker ba bid'a bace dan ba a sanya ta ta zama addini ba. Da makamantan waɗannan, kamar sanya gilas, wani sai ya zo ya ce to Annabi ya sa gilas, kai ma da ka sa gilas yau kayi bid'a. To wanda ya sa gilas lada nawa ya ce ladan sanya gilas? Babu lada a cikin wannan. Saboda haka duk wanda bai kawo wani abu da cewa kusanci ne da Allah ba, to ba za a kira da wannan abin da suna bid'a ba, sai in ya ce wannan abin neman kusanci ne da Allah ga ladan shi na musamman, to a wannan lokacin ne ya aikata bid'a. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan bid'a bata ce. Sai su kawo maka hadisin nan da Sayyidina Umar ya haɗa sahabbai a sallar jam'i ta tarawih, sallar asham qiyamul layli, ya sanya Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab ya musulmanci. Ya zo ya tarar da su suna sallah daban-daban, sallar dare da azumi, wannan mutum biyu suna yi, can mutum ɗaya, can mutum uku, can a rarrabe. Sai ce ina ma dai na haɗe ku, na sa ku a ƙarƙashin limami guda ɗaya, ku ringa yin jam'i guda ɗaya. Kuma ya aikata hakan, ya sanya musu limami. Lokacin da ya fito ya ga kan musulmi ya haɗu gaba ɗaya a ƙarƙashin limami ɗaya, sai Sayyidina Umar ya ce ni'mal bid'atu hadi, ma dalla da wannan bid'ar. Sai suka ce kenan akwai bid'a kyakkyawa. Abinda ba ku gane ba, abinda Sayyidina Umar yayi ai ba sabon abu ya kirkiro ba. Annabi ne ya fara yi wa mutane sallar tarawihi jam'i, yayi so ɗaya, mutane suka zo suka bi shi, rana ta biyu aka cika, rana ta uku aka yi dandazo aka cika. Sai rana ta huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya ki fitowa yin wannan sallar. Sai daga baya bayan an yi sallar asuba ya ce na san kuna nan kuna jira na, abin da yasa ban fito ba, na ji tsoron kan na ci gaba da fitowa a farlanta muku ita ta zama dole kuma ku zo ku kasa yi. To kaga mun gaya muku cewa bid'a abin da babu shi, to wannan Annabi yayi. Sai Sayyidina Umar ya zo ya dora mutane, ma abin da yasa ya kira shi da bid'a, saboda tunda Annabi bai ya bari, Aka ci gaba da yi ɗaiɗaiku. Sayyidina Abubakar da ya zo bai dawo da wannan abun ba. Shine farkon wanda ya dawo da mutane akan wancan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan muƙaddara ma shine ya kirkiro ta. Ai shi yana da stamping Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu yi koyi da sunnar shi. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Shi Annabi ya ce mu yi koyi da sunnar shi. To wanda ka kawo yau shi Annabi ya ce mu yi koyi da sunnar shi. Haka nan hada alqur'ani sahabbai ne suka hada. Annabi yayi umarni da mu yi koyi da aikin su. Saboda haka duk abin da ya saba da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da fahimtar sahabbai, wannan abin in ka ce in an yi da lada shine bid'a. Abinda in ba a sanya mushi wannan cewa da lada ko da wani kuduri itikadi, wannan ba bid'a ba ne. Saboda haka ƴan uwa mu kiyaye aikata bid'a. Lokacin da malamai suka zo suna muku bayanin cewa abu kaza bid'a ne, ba wai ana so ku a kore ku daga ayyukan alkhairi ba ne. Kiran ku ake zuwa ga alkhairin da za ku samu lada ba zunubi ba. Dukkan wata ibada da zaka yi da nuna soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko tara ayyukan ibada, yi ƙoƙari ka yi irin na Annabi, domin duk ibadar da zaka yi baka isa ka kamo kafar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To kai tashi mana. Shine Allah ya ce mana wa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi mishi da'a kun shirya. Haka nan Allah ya hana mu yin azarbabi mu wuce shi, mu ce za mu wuce gaba gare shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ringa shigewa gaba ga Allah, kar ku ringa shigewa gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ringa jira sai Allah ya ce ku yi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna muku ya ce ku yi. Wannan shine koyarwar addinin musulunci, tataccen addini. In ka ce ta hanyar irin waɗannan bukukuwa da bid'o'i ne za a gane mai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko mai san Allah, to waɗanda suka yi addini kafin a fara waɗannan bid'o'in ya matsayin addinin su, ya matsayin addinin Annabi da bai yi wannan abun ba, ya matsayin addinin sahabbai da ba su yi wannan abun ba, ya matsayin addinin tabi'ai da ba su yi wannan abun ba. In ka ce ta wannan abin duk wanda baya yi baya ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce iyalan gidan manzon Allah ba sa ƙaunar manzon Allah kenan, ka ce sahabban manzon Allah ba sa ƙaunar manzon Allah kenan. Hashahum. Wannan magana ta yi girma. Saboda haka yan uwa, addinin musulunci ba da ra'ayi ko da atifa ko da tunane-tunane ake yi ba. Ana yin sa ne da Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ce, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.